Assalamu alaikum wa rahmatullah. So game da posting da nake so in yi magana a kai, mutum zai iya zuwa ya ɗauki kamar wato Gemini, za ka iya zuwa ka ɗauka. Misali kai ambassador ne, an riga an gayyace ka a matsayinka na ambassador, za ka iya zuwa ka yi posting. In na ce ka je ka yi posting na Interlink ko ma meye akan Interlink ko meye hoton in dai da alamar Interlink a jiki babu wani abu. Wasu sai su yi ta tambayoyin da wato sai ka rasa ya aka yi ma suke irin wannan tambayoyin, abin sai ya baka matuƙar mamaki. Wallahi wasu tambayoyin in na ji rufewa kawai nake in yi shiru dan ban san me zan ce ba. Wallahi za ka yi bayani a gidan ambassadors, ka yi ma mutum training, ka mai komai da komai iri ɗaya, ka ce to kai ma tafi kai ma wani haka, wai kuma sai zo yana tambayan ka wai wace rana zai fara. Abin sai ya baka matuƙar mamaki. So yanzu ina neman kawai wani logo ne na Interlink, wannan duk zagaye-zagayen da nake kenan. Kawai duk wani logo kawai na Interlink, ina neman wani hoto ne da ya shafi Interlink kawai in ɗauka sai in je in yi posting ɗin shi. Yauwa, so ga wannan hoton da na yi amfani da shi, kai ma za ka iya ka yi amfani da irin wannan. Kawai cewa nake "Use the logo only." Bari in ƙara ce mai "without the text." Na ce amfani da logo kawai ba tare da wani rubutu da ke ciki ba. And create a beautiful, ina ma nake, a beautiful picture to post. Post nake so in rubuta a nan on X handle about Interlink. A kan Interlink nake so in ce about Interlink. Sai in ce mai "Please be professional." Eh, so nake yi abin da kyau. Eh, bari in ina son ma ya mun rubutu sai in ce "Include the text." Ka rubuta mun wannan rubutun, text ɗin gashi nan, sai ka sa shi in quote. Transaction menene? ATV of ITL is high. Saboda ni ban san yanzu abin da zan sa dala. Yanzu yanzu na buɗe Twitter nan. Bari in ce mai "Put a picture of a nice car in it." Wato ya sa hoton mota mai kyau. To na gama da shi, yanzu na tura mashi duk abin da na faɗa zai yi. In kana ma da abin da za ka faɗi da ya fi haka, ka faɗi, duk zai maka in sha Allahu. Ka ba shi umarni, iya abin da ka bayar shi zai baka. Yauwa. In kana da abin da ba ka so ya sa, za ka iya ce mai banda kala kaza ko sa mota kala kaza ko kuma saka mutane yawansu kaza. Wannan shi ne. So kun ga yanzu ga shi nan yana ta ƙoƙarin ƙirƙirar hoto. Wannan na yi irin wannan bidiyon a baya. Wasu still suna biyowa su tambaye ni wai yaya, ya ake posting, me zan sa? Me, to ka ga yanzu ga abin da ya je ya ƙirƙirar mun. Kawai ni ba ruwa na, sauke shi zan yi. Ai hoto ne akan Interlink. Ba shi kenan ba, na yi downloading ɗin shi, to sai ka tafi X ɗinka. In ka tafi X sai ka zo za ka yi posting. Ga shi nan ina so in yi posting. Farko sai ka ɗauko hoton tukunna, tunda kowa ya riga ya san yanda ake posting a Twitter, ba sai na koya ma kowa komai ba. So ga hoton nan na ɗauko. To kawai sai ka ce "We hope irin ATV of ITL to be very high." Wani dai abu haka, abin da ya shafi Interlink ko ma game ne, sai in ce "Act now."
Because your actions determine your position. Haka na saba rubutawa. Sai in yi hashtag. Kuma ku sani hashtag ɗin nan in za ka yi, already na sa ITL can, in ina so ba sai na ƙara sa shi ba. Sai in sa ITLG, sai in ba da space hash interlink hash, me ya rage? ITLX. Already ITL na sa shi a can. Kawai sai ka ce post. So na riga na yi wannan posting ɗin. Ina fata dai wannan Twitter ta buɗe. Sai ka je daidai kan post ɗin. Sai nan wurin ka zo ka taɓa, gashi nan, ka zo ka taɓa nan. Sai ka copy link ɗin. In ka copy link ɗin, sai ka ce copy link. So sai ka gangaro nan. Ina ne ma na zo na yi wannan? So bari in dubo gidajenmu na ambassador inda na je na saka wannan rubutun. Ina ne ma gidan? Gashi nan. Yawwa, so in ka zo wannan gidan, gashi nan ne na sako ko, gashi form ɗin na ƙarshe. Yau muna day 59 ake a ciki. To sai ka zo nan. Akwai link ɗin, gashi, sai ka shiga wannan link ɗin. Ni yanzu na shige shi. Kun ga na shiga link ɗin ko? So zan je in yi posting. Na gama posting, na ɗauko link ɗin, ina so in gaya musu cewa na je na yi posting, ga link ɗina. So sai mu jira ya buɗe, na ga yana ɗan jinkiri. So me yake so ya ce mun ne? Form ɗin ne yake so ya accessing email ɗina, in ba da dama in tura da wani daga cikin emails ɗina. So na dai ba shi dama. Form ni dai nake jira ya buɗe. Da yake sabon form ne, ban ma taɓa buɗe shi ba gaskiya, saboda yau ban yi posting ba, domin ba ni da Twitter, sun rufe ta. Shi yasa wayanda suke ta yi min tambayoyi kuka ji na yi shiru. Ni ba ni da Twitter da zan je in yi posting, kuma aiki ya min yawa. Yanzu daga class na fito, na gama karatu, to ga shi nan ya buɗe. So da wanne email sai ka je, da wanne email za ka sa? Ni ga shi nan na sa, wannan shine email ɗina. Username ɗina, an ce Telegram username, sai ka sa hash. Ni ga Telegram username ɗina, kai ma sai ka saka naka. In kuma ka saka nawa ka mun posting, sai ka saka Interlink ID ɗinka. Ga nawa nan na sa. Nan kuma ya ce, "Which task are you submitting for? Day 59?" Eh, wanne ne day 59? Kana iya cewa idan ka yi posting akan Interlink menene, kamar yanzu ITV ɗin nan da na posting, sai ka sa day 59. In ba shi ba ne, sai ka saka other. Da Allah a lura. In dai bai shafi ATV ba, to ka rubuta other. In kuma ya shafi ATV, ka sa day 59. Za a sako na day 60. Country fa, wace country kake? Sai ka ce Nigeria. Ba shi kenan ba, na rubuta Nigeria. Sai link ɗin, sai ka ɗauko link ɗin na content. Wani ya tambaye ni wai me zai sa a nan? Na ce Allah sarki. Nan ne na ce option. Nan suna batun wani hoto ne ko wani bidiyo da kai seminar ko ama ko me, kai ba kai ama ba. To ba ruwanka, ka tafi kawai. Sai ka danna submit. Sai ka latsa submit kawai. Eh, nan wajen shi ne. So duk wannan bidiyon za ka ga mu gama. So ka gama. Sai in ka ƙara yin wani posting ɗin, kowane posting da nashi fa. Don wani na gama bayani a group ya sake biyo ni. To yanzu in ka yi posting guda 100 ne, sai ka cika form ɗin nan sau 100. Wannan shine bayanin. Allah ya sa mu dace, ba sai na tsawaita bidiyon ba.